Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina Sidranians, Pioneers, Kryptonians da kowa da kowa. Ina tunanin ba mu taɓa kawo bidiyo wanda ya kai muhimmanci da fa'ida ba a wannan channel namu shekaru 2 baya da suka wuce. Domin akwai wani babban lamari na sirri wanda wasu daga cikinmu ba mu sani ba ko kuma mun sani muke sakaci da shi. Yadda idan aka fahimce shi zai iya sanya abubuwanmu suna tafiya cikin nasara da albarka. Ko trade za ka shiga, ana buƙatar natsuwar zuciya a tare da kai. Na haka akwai abin da yake tasiri wajen sanya natsuwar ruhi da samun farin ciki a zuciyar ɗan adam. Sannan yana kawo albarka a dukkanin abubuwan da za mu yi a rayuwarmu. Sannan again, yakan kuma zama kariya mai ƙarfin gaske daga sharrin azzalumai, scammers, hackers da sauran mugaye da suke a faɗin duniya. So samu a kullum mutum ya daure wannan ya zama shine abu na farko da zai fara cuɗanya a cikinsa kafin ma ya fara gabatar da komai. Wanda bisa al'ada akwai wanda kullum sukan tashi da safe sukan fara gabatar da mining ɗinsu na Sidra, Pi Network, bibiya abin da ya shafi crypto da sauransu. To, so samu kafin ka fara gabatar da waɗannan, wannan ya zama shine abu na farko da zaka fara cuɗanya da shi. Domin masana suna cewa duk abin da zuciya ta wayi gari da shi shine ke tsara tunaninka a dukkanin wunin ranar. To ba wani abu nake nufi ba sai ambaton Allah. Wasu na cewa wani lokaci ƙiwa ko kasala tana hana su buɗe littafi domin yin azkar da safe ko da yammaci ko wani abu mai kama da wannan. Amma yanzu wannan ba matsala ba ce. Kasantuwar duniya ta zama digitized, wayar salula inda ta zama kamar hanta da jini a sashen al'ummatai na faɗin duniya. Saboda haka, yanzu mu garzaya Play Store domin mu sauke wata manhaja mai suna Azkar Hausa. Wannan shine exactly yadda ake rubuta sunan manhajar. Za ku yi amfani da link a comment section domin kaiwa kai tsaye zuwa ga application ɗin a Play Store domin sauke shi. Bari mu buɗe shi wannan application ɗin mu ci karo ko kuma mu ga irin gwalagwalan abubuwan da ya ƙunsa. Sannan a nan zan fahimci ta inda ita manhajar Azkar Hausa ta sha bamban da sauran applications. Da farko azkar ne da yaren Hausa. Ko kuma misali, shin kana neman wata addu'a ta wata buƙata taka? Ba sai ka kira wani wanda yake gane Larabci kana tambayar sa wace addu'a ce in zan yi kaza ko addu'a buƙatar kaza ba. No. A nan za ka zaƙulo ta da yarenka cewar addu'a domin kaza, addu'a idan kana neman biyan buƙata akan kaza, ga su nan da sauransu. Sannan again wani abun farin ciki, idan addu'ar baka san yadda zaka furta ta da Larabci ba, to ga audio na an makala a jikin kusan kowane addu'a, zaka ji yadda addu'a ake faɗinta.
أعوذ بك من شر ما صنعت.
Again kuma wani abu na daban a app ɗin shine, idan muka lura da wani abu, kusan a cikin zikirori da muke da su babu wanda muka fi maimaita su kullum kamar biyun nan, wato zikirori yayin gabatar da sallah da kuma zikirorin safe da maraice. Don haka ga su nan an ware maka su inda kai tsaye za ka isa gare su cikin sauƙi. Ina son furta wasu lafuza, amma kafin na furta wannan lafuza masu fa'ida yanzu ina neman alfarmar duk wanda suka wanzu kafin wannan lokaci wajen yin azkar da safe ne ko da maraice, sannan kuma suka fahimci babbar fa'ida da muhimmanci da ke cikin yinsa da kuma falalar da yake ciki da abubuwan da suke gani na haske a zuciyoyinsu na zukatansu. To don Allah ku daure ku sanarwa da 'yan uwa su waɗannan falalolin da kuke haɗuwa kai tsaye kuka yi experiencing nasu ta dalilin cuɗanya da kuke yi na ambatan Allah da kuma azkar a koda yaushe. Ku sanarwa da 'yan uwa a comment section na wannan bidiyo. Lafazan da nake son faɗi shine, mu sani dukkanin abubuwan da muke yi a duniya, wannan duniyar tamu, mun sani cewa kwanaki ne aka ɗibar mana wanda kuma da zarar kwanakin sun ƙare shikenan, wanda daga nan sai mutuwa. To bayan mutuwar mutum, yadda addini ya zo mana shine mutum yana da masauki ne faɗayin biyu. Shin idan na faɗi muku ga abin da za ku aikata a shigar da mu aljanna, wanda kai tsaye ya tabbata a hadisi daga fiyayyen halitta Sadiqul Masduq sallallahu alaihi wasallam cewar man qalaha muqinan biha hina yumsi famata min lailatihi dakala aljanna. Wanda ya faɗi wannan addu'ar da yaƙini a ransa, ma'ana ya faɗi kalmar da cikakken yaƙini da imani, ba wai da baki kawai ba, To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ya mutu a wunin ranar da ya karanta addu'ar da safe, ko kuma ya mutu da daddare bayan ya ambace ta da yammacin daren, zai shiga aljanna. Nan a duniya babu abin da ya kai wannan bishara girma, tasiri da kuma faranta ran ɗan uwa musulmi in ya ji ta. Wannan addu'ar ita ce:
اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت،